Kundin Hausa Novels, masarubuɗan littattafan Hausa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ta yadda za mu dinga an tayo muku sabbin littattafanmu. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji na marubuciya Maman Mami, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A sannu lokaci ke tafiya, abubuwa masu daɗi da marar daɗi na faruwa. Har an yi wata ɗaya da saka baikon su Khalil. Gaba ɗaya 'yan gidan su Fasilat ba wanda bai saba da shi ba, duk da dai bai cika sakin fuska can can ba. Fasilat kai gyara take sha daga sama har ƙasa. To da an yi na banza ma, bare yanzu mai dalili. Lefe na ta haɗuwa, har an siyi akwatuna ana ta zuba duk abin da ya samu. Akwati shida ne saitin. Hello Queen. Hajiya bata nuna komai ba, don ita ma burinta ta fita kunya. Don tana daga cikin masu zuwa ganin lefe gidaje, in bai yi ba a yi ta surutu. Ɓangaren soyayyar Khalil da Fasilat ko abin ba ci gaba. Ɓangaren soyayyar Khalil da Fasilat ko abin dai ba a ci gaba ba. Firarsa a waya ba ta wuce 2 minutes saboda bai san firar da za su yi ba. Bai iya tsara mace ba sam. In kuwa zuwa ya yi to bai fiye 20 minutes ba. Kusan rabin lokacin duk kan kallonta yake tafiya. Yau ya kira ta zai zo, don haka ta fito tana haɗa masa abin da zai ci. Don Ummi ce ta koya mata yi masa girki da drinks in zai zo. Kuma hakan ba ƙaramin daɗi yake masa. Kuma sakin jiki yake yi ya ci abinsa. Wanda hakan ba ƙaramin mamaki yake ba wa Fasilat ba. Gaba ɗaya Ummi ta yi ta yi Fasilat ta bar shiga kicin saboda gyaran jikin da ake mata. Fasilat ta ƙi, ita ba za ta iya kwanciya ba, mahaifiyarta kuma na aiki. Dole Ummi ta siyo gas cylinder, yanzu da shi Fasilat ke girki. Saboda gyaran da Fasilat ke samu, har wani damshi-damshi da maiƙo-maiƙo fatar ta ke yi. Ga shi ta ƙara haske yanzu kam, Fasilat kamar fitila ce. Gas ɗin ta ɗora shaf-shaf ta yi masa alkubus da stew. Tun jiya da daddare ta ba wa Ishaq ya siyo mata banana. Garin Katsina, garin manoma, zai yi wuya ka nemi wani nau'i daga fruit ka rasa. Ko da wane lokaci ne, ga su nan bakin titi suna walli. Banana milkshake take so ta masa, shaf-shaf ta gama. Ta zuba a jug, ta yi arranging abincin a ɗakin Ummi, don yanzu har cikin ɗakin Ummi suke fira. Da yake Khalil ya fi zuwa da safe, yau ma duk da bai faɗa mata ba ta san bai wuce ya zo ƙarfe 11 ko 12 ba. Tana fitowa wanka ta zauna bakin madubi tana kallon kanta. Kumatunta ta ɗan latsa ta saki murmushi. Wallahi ni mai kyau ce. Dubi yadda na ƙara haɗuwa. Ta ce bari dai na tsantsara kwalliya saboda gudun raini, kullum yana ganina ba make-up ai sai ya raina ni. Ta zauna ta tsantsara kwalliya 'yar ubansu, ta saka doguwar riga baƙa. Ganin doguwar rigar ɗankwalinta na da girma ne sai bata saka hijab ba. Ta yafa gyalen rigar ta tsaya gaban madubi ta jujjuya. Tana cikin juyawa Ummi ta shigo ɗakin, tana ganin abin da take sai ta yi dariya ta ce to ga shi can ya zo, sai ki fita. Kar ya yi ta jiran ki. Fasilat ta ɗauko turare ta ƙara feffesawa sannan ta fita zuwa ɗakin Ummi. Tunda ta tunkaro ɗakin ƙamshi ya sanar wa Khalil Fasilat na gab da shigowa, don haka ya ƙura wa ƙofar ido. Tana tafiyar ta normal amma shi a wurin shi kwarkwasa take. Har ta zauna kan kujera. Ta sadda kai sannan ta ɗago shi a hankali ta kalle shi. Duk lokacin da yake mata irin wannan kallon ba ƙaramin haushi yake ba ta ba. Ta ɗauke kai ta ja gyalen sama ya rufe mata rabin fuska. Cikin sanyin muryarta ta ce sannu da zuwa. Ya yi firgigit tare da gyara zama kusan 2 minutes sannan ya ce na same ki lafiya? Ta yamutsa fuska, lafiya lau. Ya ce ya hidimomi? Ta ce suna wurinku. Mu su wa? Ta ce ku manya. Ya yi dariya, to ya yi. Shiru na wani lokaci sannan Fasila ta ce ga abinci nan, bismillah. Ta yi zamanta, dama ba ita ke yin serving ɗin shi ba. Ya ɗan yi danne-dannen waya sannan ya zuba milkshake ɗin a kofi. Tun da ya kafa sai da ya shanye ya ajiye. Ya jawo kular abincin, alkubus 10 ne a kular, saboda shi kaɗai ta yi wa. Ya zuba guda biyar ringis, ya zuba miya gefe. Cas cas ƙarar cokali ne kawai ke tashi. Fasilat kuwa ɗauke kai ta yi tana chatting da wayarta. Ya cinye biyar ɗin nan tas ya sake juya biyar ɗin.
Su ma tas ya cinye ya ƙara tsiyayar madarar a cup. Ya shanye sannan ya buga uwar gatsar da wadda ta sa Fasilat ɗagowa ta kalli kulolin gaban shi. Kular alkubus buɗe take alamun ba komai a ciki. Ta kalli jug ɗin ta ga ya fi half, ta ɗaure fuska. Shi ko ba ruwan shi. Hankacif ya fito daga aljihu ya goge bakin shi tare da furta, "Alhamdulillah, gaskiya girkin yau ya fi ƙarfinki. Na san ba ke kika yi ba, Ummi ce ta yi." Ta ce, "Hmm." Ta yatsuna hanci sama tana mai kallon wawa. Ya jawo wayar shi ya lallatsa, bayan minti 5 ya maida ta aljihu ya kalle ta. "Ni zan wuce. Sai na sake waiwayowa." Ya ajiye mata bandir ɗin 100 guda ɗaya. Ta ce, "To ya yi." Ya miƙe ya hanyar fita yana ta mata kallon bankwana. Har ya kai ƙofa ya ji ta ce, "Allah ya kiyaye." Ya waiwayo ya yi murmushi wanda ya sa bakinsa ƙara faɗi ya juya ya fita. Fasilat ta ce, "Kam wallahi da a ce bakinka haka yake, da ko kasuwa aka kai ka ba za ka siyi ba." Yana fita Ummi ta shigo ɗakin tana kallon Fasilat. Fasilat ta miƙe tsaye za ta fita, Ummi ta ce, "Wai duk ya cinye alkubus ɗin? Ina tunani in ya rage in zo in ci. Na ji ƙamshi na ta tashi lokacin da kina girkawa." Fasilat ta yi dariya. "Wancan wawan zai rage sa ne? Ya cinye shi tas. Ga sauran madarar nan ya bar miki ki ɗan kora. Wallahi na tsani namiji mai yawan cin abinci kamar mace. Ai mata aka sani da ci, kuma shi ba kunya gidan surukai ya saki jiki ya tanɗe plate." Tunda take magana Ummi ke hararta. Sai dai da yake ta juya mata baya ba ta gani. Ummi ta ce, "Amma Fasilat ba ki da ɗa'a. Ya kike so ki maida kanki? Kina girma kina ƙara rashin wayo. Haka za a yi muku auren ki je ki ta yi mishi yadda kika ga dama. To wallahi ki bari tun kan ki shiga gidan shi. Yo ina ma laifinsa da kika samu ya ci? Da bai ci ba ai ba za ki ji daɗi ba ke ma." Cikin ran Fasilat ta ce da ya cin da kar ya ci uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Amma a fili ta langaɓe kai, "Allah ya baki haƙuri, Ummi." Ta yi sauri ta bar ɗakin, Ummi ta bi ta da harara, shashasha kawai, wadda bata san ciwon kanta ba. Yaro na ta miki hidima ke kina wulaƙanta shi. Ta ja tsaki ta je ta ɗauki kuɗin da ya ajiye ta yi ɗaki. Bayan sati 2, Fasilat ce riƙe da trolley tsakar gida. Ta rungume Ummi tana kuka, Ummi ma hawaye take. Can zuwa Ummi ta ɓangare ta daga jikinta ta ce, "Haba Fasilat, kamar yarinya kina ta kuka, har ni ma kin sa na yi kuka. Ni wallahi bacin 'yan haɗe-haɗen da nake so a miki, ai da ba za ki yi tafiyar nan ba. Ki yi haƙuri mana." Ta goge mata hawaye sannan ta ce, "Ki gaida min su Dije da su Amma. Ki tabbatar kin zagaya dangi kin musu bankwana kafin ki dawo." Ta ɗaga kai ta juya, Ishaq ya anshi trolley. Suka fita tana riƙe da Auta Mubarak. Ganin Baba Babba suka raka ta, gidan Baba Babba suka raka ta za su tafi Nijar. Ƙanwar Ummi ce ta ce ta je can su gyara ta. Gyaran zai ɗauki lokaci shi ya sa za su tafi yanzu. Su Ishaq na ajiye kayan suka juya don ba sa son ganin tafiyarsu. Kiran Khalil ne ya shigo wayarta. Ta share hawaye ta ɗauka. Ta yi shiru. Ya yi sallama ba ta amsa ba, can zuwa ya ji ajiyar zuciya ya ce, "Fasilat, kuka kike?" Ta yi shiru ya ce, "Duka fa wata ɗaya ne." Ta yi shiru, shi ma dauriya kawai yake maganar da yake mata. Can zuwa ya ce, "Ga ni nan zuwa mu yi bankwana, kina gidan Baba Babban?" Ta ce i. Ya ce, "Ga ni nan zuwa yanzun nan." Ta datse kiran matar Baba Babba wadda suke kira Baba. Ta ce, "Amarya, amarya, ki adana kukanki sai ranar da za mu kai ki gidan miji sannan." Fasila ta ɗan faɗaɗa bakinta sai ga kiran Khalil ya zo. Ta tashi ta fita, yana ganin fuskar ta yi jazir. Ya ɓata fuska kamar zai yi kuka. "Ki yi haƙuri mana, Fasilat." Fasilat ta ɗaga kai ya ce, "Ga wannan, in kin je kin yi amfani da su." Ya miƙa mata wata leda ta amsa ta ɗan leƙa cikinta. Sweet sweet ne kala-kala sai wasu 'yan dubu-dubu dunƙule, ƙila sun kai 20. Ta rufe ta ce, "Na gode, ni zan wuce kar Baba ya fito." Ya ce, "To Allah ya kiyaye." Ta ce, "Amin." Ta juya ta shige cikin gidan, tuni idanun mazaje ya cika da hawaye. Ya samu ya yi ta maza ya shanye su. Ya daɗe tsaye sannan ya tafi. Bai daɗe da tafiya ba Baba Babba ya fito daga sashinsa cikin shirinsa. Ya kalle ta, "Ɗiyata, har da kuka? Can ma ai gida ne." Ta ɗaukar da kai ya ce, "To tashi mu wuce." Lokacin kusan ƙarfe 10 na safe. Suka ɗau hanyar Nijar. Tafiya ce mai ɗan tsayi ga wanda bai saba yin ta ba. Suna tafiya Baba Babba yana ta ɗan janta da labari. Ya ce, "Fasilat, wace colour ce best colour taki?" Ta yi murmushi ta ce, "Brown."
Yana kallon titi ya ce, kin tabbatar? Ta ce, i baba. Ta ce to. Ya ce, to ba matsala, dama don a siyo miki kayan ɗaki. Irin kalar da kike so, don ina ga duk lokacin da za a yi wannan ba kya nan. Na ji an ce wata ɗaya za ki yi. Ta ce i. Ya ce, Allah ya kai mu. Ai haka nan ma kike kuka. Na san Omer yana can yana murnar zuwanki. Ta yi shiru. Ita fa ba ta ƙaunar ɗan ƙaramin abin da zai raba ta da Ummi ko da na kwana ne. Bayan la'asar suka isa. Wow, Nijar garin buzaye, garin raƙuma, garin Sahara. Direct gidan shi ya wuce ya yi fakin. Fasilat ta fita tana ƙara kallon garin. Rabonta da shi kusan shekara ɗaya kenan. Ba tare da ta bi ta kan trolley ta ba ta yi gaba da sauri za ta shige cikin gida. Baba Babba ya ce, zo Fasilat, ɗauki akwatinki ki wuce da shi ciki. Sai sannan ma ta tuna da wani akwati ta dawo ta ɗauka ta yi cikin gidan. Tana sallama yaran da ke nan suka ruga wajenta suka rungume ta. Tana ta raba ido ta ga Fadila ba ta ganta ba. Sai ga Amma ta fito jin hayaniya tana fara'a ta ce, sannunku da zuwa amarya. Fasila ta yi murmushi, ina wuni Amma? Amma ta ce, lafiya lau, ya gajiyar tafiya? Ki shigo ki ci abinci ki yi salloli. Fasila ta ce, ina su Fadila da Husna? Amma ta ce, ai suna Islamiyya amma nan ba da jimawa ba za ki gan su. Yaya Omer fa? Amma ta yi dariya, yana school, shi ma ya kusa dawowa. Ki shigo ki huta mana in je in kula da mijina ni ma. Fasila ta yi dariya ta ja trolley ta zuwa cikin ɗaki ta zauna kan kushin. Amma ta kawo mata abinci a plate ta fita. Fasila ta tashi ta shiga toilet ta yi bawali ta wanko hannu sannan ta fito. Ta zauna ta buɗe plate ɗin shinkafa da miya da salad ce. Ta saka cokali tana ci a sannu. Bayan ta gama ta yi alwala ta yi kabbarar sallah. Da yake ƙasaru ta yi shi ya sa ba ta ɗauki lokaci ba. Ta daɗe tana addu'a. Sallamar Fadila ne ya katse ta. Fadila tana ta jin daɗi ganin motar babansu kuma mamansu ta ce tare da Fasilat za ya zo. Da sauri Fasilat ta fito da gudu, Fadila ta rungume ta, oyoyo ‘'yar uwa. Fasilat ta yi breaking hug ɗin ta kalli Fadila sama da ƙasa ta ce, ‘'yar uwa, kin girma. Fadila ta ɓata fuska, da ya kike so ne? Ta harare ta, shigowar Husna ya katse ta. Fasilat suka rungume juna suna murna sannan suka shige ɗaki. Bayan kamar 15 minutes Omer ya shigo gidan da sallama. Ai kuwa Fasilat da gudu ta fito ta rungume shi sai kuka. Ba ƙaramin kashe mishi jiki ta yi ba da kukanta. A sannu ya ɗago ta yana goge mata hawaye, meye na kuka kuma? Ki yi shiru please, kukanki na ɗaga min hankali. Ta yi shiru tana ajiyar zuciya, yana tallafe da fuskarta yana kallon ƙwayar idanunta. Ya ce, kin yi kyau ƙanwata. Ta yi murmushi kawai. Ya saki fuskar ya kama hannunta zuwa ɗakin shi. Tana zaune ya rage kayan jikin shi, ya rage daga shi sai singlet da wando jumper. Ya shiga toilet ɗin ɗakin ya yi brush ya dawo ya zauna cin abinci. Yana ci yana kallon ta, ita ma shi take kallo. Kullum dai ba za ta gaji da yabon ɗan uwan nata ba. Ya yi a kowane fanni. Ya katse shirin da cewa, ya su Ummi da Auta? Ta ce, lafiya lau suke, suna gaida ka. Ya ce, ai Ummi ta kira ni jiya ta ce za ki zo in kula da ke. Ta yi shiru ya ce, ki tashi ki shirya mu tafi gidan Dije. Ta tashi tsaye, ya ɗago ya kalle ta har ta fita, ya girgiza kai a zuciyar shi ya ce, tunda ba za ki bi shawarata ba, ai shi kenan. Na ba ta shawara ta je ta faɗa wa Yaya Babba ba ta son auren. Amma ta ƙi, a ƙarshe ma cewa ta yi ta fara son Khalil ɗin shi ya sa ya ƙyale ta. Yana gama cin abincin ya tashi ya watso ruwa ya shirya suka tafi gidan Dije shi da ita da Fadila. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.